Kisan Gilla, littafi na ɗaya. Rubutawa Abdulaziz Sani Madakin Gini. To, takaitacce kenan daga taskar ɗan Hamza. A wani zamani can baya mai tsawo da ya shuɗe, an yi wani babban birni mai suna Madinatul Haswar. A cikin daular yankin Larabawa ne a birnin Madinatul Haswar. Ya ƙunshi abubuwa da dama, ya bunƙasa akan ƙarfin girman ƙasa, ƙarfin mayaƙa da yawan al'umma. Sarkin da yake mulkin birnin Madinatul Haswar na wannan lokaci ya kasance sarki adali mai tausayi da jinƙan talakawansa, ana kiransa da suna Hisham ibn Ubaida. Sarki Hisham yana da matar aure guda ɗaya jal mai suna Shamilat, wadda ta kasance ya ga babban wani sarki mai mulkin wata ƙasa da ake kira da Husush. Ana kiran wannan sarki da suna Sahibul Hilayat. Sarki Sahibul Hilayat sai da ya auri Shamilat kai Sarki Hisham sai da ya auri Shamilat da shekara 11 kafin Allah ya albarkace su da samun juna biyu. A nan fa Sarki Hisham da Shamilat suka ci gaba da tsananin farin ciki, domin a duniya ba su da wani burin da ya fi ganin sun samu haihuwa, saboda a shekarun baya babu irin abin da ba su yi ba domin su samu haihuwa, hakan ya gagara. Allah sarki. Lokacin da mahaifin Shamilat ya samu labarin cewa ‘yarsa ta samu juna biyu, tsananin farin cikin da ya samu kuwa ya fi ta ma farin ciki da ita da mijin nata, saboda shi kuma ba shi da burin da ya fiye ga jikansa kafin ajali ya riske shi. Kasancewar tsufa ya riske shi, a koyaushe ta Allah za ta iya kasancewa da shi. A bisa wannan dalili ne Sarki Sahibul Hilayat ya tashi manzanni da dukiya mai uban yawa ya aiko su ga zuwa Sarki Hisham. Ya ce ga wannan ai renon ciki, idan haihuwa ta zo da yana son Shamilat ta zo gida ta haihu. Yayin da sako ya iso ga Sarki Hisham, hankalinsa ya dugunzuma, domin a rayuwarsa baya son rabuwa da matarsa daidai da daƙiƙa ɗaya, amma kuma yana matuƙar jin nauyin sarkin nan nasa, don haka ne ya amince masa akan hakan. Ita kuwa Shamilar sai ta kamu da matuƙar farin ciki, saboda a rayuwarta babu abin da take so sama da ta kasance tare da mahaifinta a koyaushe, saboda ita kaɗai ce ‘yarsa a duniya. Sarki Hisham yana da ɗan uwa Yarima Zamaru, wadda Yarima Zamaru ya kasance tantirin azzalumi ne kuma mara imani ne na ƙarshe da shegen tsananin son duniya. Uwa ɗaya uba ɗaya suke da shi da Sarki Hisham. A zahiri Yarima Zamaru yana nuna cewa shi mutumin kirki ne kuma yana ƙaunar ɗan uwansa Sarki Hisham, amma fa a ƙarƙashin zuciyarsa babu abin da ya tsana sama da shi. Ba wani abu ba ne ya haddasa masa wannan gaba tsakanin su face kawai hasada da ƙyashi da kuma tsananin son karagar mulki. Tun kan mahaifinsu Sarki Hisham ya rasu, tun yana raye an ya furta cewa Hisham ne zai gaje shi. Daga wannan lokaci Yarima Zamaru ya je ya hatsani ɗan uwansa Sarki Hisham. Ta nan ne ya fara tunanin hanyar da ya kamata ya bi don ya kawar da shi daga doron ƙasa. Sau bakwai Yarima Zamaru yana bayar da kwangilan a kashe Hisham, amma yana kumbuta, kasancewarsa sadauki mai dakawa maza gumba a hannu. Lallai kam abin ya yi. Lokacin da Yarima Zamaru ya ga ya kasa ganin bayan Sarki Hisham, sai ya zuba ido kawai zuwa lokacin da tsufa zai riske shi, har zuwa ranar da rai zai halinsa. Saboda ya tabbatar da cewa in dai babu Sarki Hisham, to dole shi zai hau karagar mulki. Ana wannan hali ne kawai na jiran lokaci, kwatsam sai Shamila ta samu juna biyu. Al'amarin da ya ƙara da hankalin Yarima Zamaru kenan, saboda ya san cewa idan matar Hisham ta haihu, ta haifi ɗa namiji, to lallai kam sarauta ta masa nisa. A ranar da Zamaru ya samu labarin cewa Shamila ta samu juna biyu, sai da ya kasa zaune ya kasa tsaye, har dare ya raba ba tare da ya rintsa ba. Babban abin da ya ƙara jefa shi cikin baƙin ciki shine matarsa bata taɓa haihuwa ba, don haka duk ranar da ya mutu shi kenan ba shi da magajin mulki. Cikin tsakar dare Yarima Zamaru yana kaiwa da komowa a cikin turakarsa ya kasa bacci. Matarsa ne ta farka daga kwanciyar da take, ta gan shi a tsaye yana kai kawo. Ta dube shi da tsananin damuwa, da sauri ta miƙe ta sha gabansa tana mai riƙe kafaɗunsa. Ta ce, "Ya kai mijina, menene ya tayar maka da hankali har ya sa ka kasa bacci?"
Ko da jin wannan tambaya sai Yarima Zamaru ya ajiyar zuciya ya ce, baki da labarin cewa matar sarki ta samu juna biyu ne? Sarina ta yi ajiyar zuciya ta ce, haba mai gidana, yanzu akan wannan ne ka tada hankalinka har ka kasa bacci? Ko da jin haka Zamaru ya rufe Sarina da faɗa tare da cewar bata da hankali, bata da kishin rayuwarta. Sarina ta bushe da dariya ta ce, kwantar da hankalinka mijina, ina so ka sani cewa ni abin da nake shiryawa na san abin da baka sani ba. Idan har kana so ka san abin da na sani a yanzu, to ka tashi mu tafi zuwa bayan gari wajen wani boka. Bokan da ya zo cikin garin nan yana aiki yadda ya kamata. Da alamun karayar zuciya Yarima Zamaru ya dubi Sarina ya ce, ni fa na gaji da maganganun bokayen nan, tunda an daɗe ruwa, an daɗe ana ruwa ƙasa na tsotsewa, kuma na gaji da gafara sa har yanzu ban ga ƙaho ba. Murmushi kawai ta ce, ai bokaye suna suka tara, wannan bokan ya wuce yadda duk kake zato ko tsammani. Duk bayanin da zan ma ba za ka gamsu ba, don haka gani ya kori ji, ka zo mu je wajensa. Yana nan a nan a cikin wannan daren za mu je, domin cikin sirri ya kamata mu yi komai. Ko da jin wannan batu Yarima Zamaru ya cika da farin ciki, ya miƙe zubur ya kama shiri. Ɓadda kama ita ɗin ma Sarina ta tashi ta ɓadda kamanninta, suka yi hawa suka fice daga cikin Madinatul Haswar asirance ba tare da kowa ya gansu ba. Sai da suka yi kusan tafiyar rabin sa'a suka iso gaban wani ƙaton dutse wadda a ƙasansa akwai 'yar ƙaramar bukka. Abin da ya ɗaure wa Yarima Zamaru kai shine ganin matakalar bene akan dutsen tamkar sassaƙin dutse aka yi, aka sanar da shi, aka samar da shi kai. Yarima Zamaru ya san wannan dutse sama da shekara 30 baya, amma bai taɓa ganin wannan matattakalar a jikinsa ba. Tabbas wannan matattakalan aikin aljanu ne, ba na mutum ba ne, abinda Zamaru ya ayyana a ransa kenan. Haka ya ta sake-sake a cikin zuciyarsa. Bayan Zamaru da Sarina sun tsaye da dokunansu a gaban dutsen nan sun sauka ne suka ɗaure dawakansu a jikin wata bishiya. Nan ne suka taka matakalan nan suka haura kan dutsen. Suna isa gaban wannan bukkan suka ga boka Tsulum ya bayyana a gabansu yana kyalkyalewa da dariya. Al'amarin da ya razana Yarima Zamaru kenan, ya ɗan ja da baya kaɗan. Shi dai wannan boka ya kasance dogon mutum, dogo ne mai ƙiran mutanen farko. Jikinsa ga baki ɗaya a murɗe yake, alamar ƙarfi ta bayyana ƙarara a tare da shi. Yana da faffaɗan fuska, kyakkyawa ne mai cike da ƙasumba da gajeren gemu. Babu riga a jikinsa face wata fatar damisa wacce ya yafa ta a ƙirjinsa ta zagayo zuwa bayansa. Daga cikinsa zuwa gwiwansa kuwa a rufe suke da bante irin na fatar damisa shi ma wadda ya yafa. Takalminsa na kafarsa shi ma an yi shi ne da fatar damisa baki ɗaya da matsansa na hagu da na dama cike suke da gurayen tsafi. Tabbas wannan boka yana da kwarjini da cika ido ba kaɗan ba, daga ganinsa ka san cewa murucin kan dutse ne, wato bai fito ba sai da ya shirya. Bokan nan ya dubi Yarima Zamaru ya yi murmushi ya ce, kada ka ji tsoro ya kai shugabana, ne mai taimako ne a gare ka, ko in ce za mu yi wa juna taimako. Don haka a halin yanzu ku biyo ni zuwa buƙata domin mu zauna mu tattauna sosai akan abin nan. Ko da gama faɗin haka kuwa boka ya juya ya shige cikin wannan bukka. Take Yarima Zamaru da Sarina suka bi bayan shi cike da fargaban komai suka shige. Yarima Zamaru ya sake cika da tsananin mamaki ba don komai ba. Kansa juyewa ya saboda ya tsinci kansa ne a cikin wata makekiyar fada wacce ta ƙawatu ainun ninkin fadar Sarki Hisham sau uku. Waɗansu irin kuyangogin aljanu ne suke hidima da wurin inda boka suke hidima kai kawo, yayin da suka ɗan yi tafiya zuwa tsakiyar fadar inda karagar mulki take. Su Zamaru na biye da shi, ba su isa inda karagar mulki take ba sai da suka yi tafiya na tako 40 da zuwa boka ya zauna kan karagar mulki. Yarima Zamaru da Sarina kuyangin aljanu ne suka kama hannayensu suka kai su zuwa kan waɗansu kujeru da ke dab da karagar mulki suka zaunar da su. Nan da nan aka kawo wa Yarima Zamaru da Sarina ruwan inibi a cikin tambulan na zinare da kofuna suka jiƙa makoshinsu. A sannan ne boka ya dubi Yarima Zamaru a karo na biyu ya ce, lale marhaban da Yarima Zamaru, ɗan uwan Hisham, sarkin gobe. Allah sarki! Ko da jin wannan batu Yarima Zamaru ya nitsu sosai. Ko da jin wannan bayani sai Ya kwantar masa da hankali, sai ya kai wannan ɗan sarki, ka yi sani cewa matarka ta zo nan kafin ka zo, kai kuma mu ne muka ce ta kawo ka, saboda mun san abin da ke damun ka kuma burin da ke zuciyarka ma mun sani. Tabbas mu za mu magance maka duk matsalarka muddin za ka bi umarnin da za mu baka. Shin ka amince da wannan sharaɗi? Ko da jin wannan batu, Yarima Zamaru ya dubi boka cikin alamun rashin fahimta ya ce, menene sharaɗin da kake so ka gindaya min? Boka ya yi murmushi ce, ina so ka ɗauki alkawarin cewa idan buƙatar ka ta biya, za ka raba birnin ka biyu ka bani kaso guda na mallake shi, za ka bani rabin dukiyarka. Lokacin da Yarima Zamaru ya ji wannan batu, hankalinsa ya tashi ainun, ya rasa abin da ke masa daɗi a rayuwarsa. Nan ya fara tunani. Boka ya tuntsire da dariya, alamun janyo katsewar tunanin Yarima Zamaru kenan. Ya ɗago kai a firgice dube shi ce, ni Huzainu ibn Markasi, masanin sirrin gobe. Ya kai wannan ɗan sarki, ina so ka yi sani cewa babu abin da mutum ke samu a sauƙaƙe kuma a banza face ya rasa wani abu. Ina mai shawartar ka da ka ɗauki sharaɗi na, ni kuma na taimaka maka na sanar da kai abin da za ka yi ka samu biyan buƙatar ka, kuma a halin yanzu kake da dama. Idan ka bari wannan dama ta wuce ka, to har abada ba za ka taɓa samun wata ba. Sa'ad da Yarima Zamaru ya ji wannan batu, ya kawo goron numfashi ya ajiye gami da ajiyar zuciya, ya sake yin dogon tunani, sannan ya dubi boka Hizainu ya ce, na yarda idan ka taimake ni buri na ya cika, zan raba mulki na da dukiyata gida biyu na baka rabi bisa sharaɗi guda. Sharaɗin ko shine sai ka yi rantsuwa da girman tsafi da kuma darajar iyayenka cewar gaba ba za ka yi yunƙurin raba ni da mulkina ba domin ka mallaki ƙasar baki ɗaya, kuma ba za ka taɓa cutar da ni ko kuma wani nawa ba. Ko da jin wannan batu, idanun boka suka zazzaro, ya kamu da tsananin mamaki saboda bai taɓa zaton cewa Yarima Zamaru zai ɗaure shi da jijiyoyin jikin shi haka ba. Al'amarin da ya jefa shi cikin shakku da ruɗani da wasuwasi kenan. Shi ma ya kama muzurai yana kallon kuyanginsa da ke kai kawo a cikin fadar suna hidima. Sai da ya yi dogon nazari da tunani sannan ya bushe da dariya. Take rantsuwa da girman tsafi game da darajar iyayensa bisa cewa ba zai taɓa neman wani abu daban a wajen Yarima Zamaru a nan gaba ba, kuma ba zai taɓa cutar da shi ba. Ko da jin haka, farin ciki ya lulluɓe Yarima Zamaru, ya ce shi ma ya amince da buƙatar boka Hizainu. Boka Hizainu ya kyalkyale da dariyar murna ya ce, gobe da safe idan ka je fada za ka iske ɗan uwanka Sarki Hisham a kwance cikin cutar ajali, kuma ba zai wuce kwana 7 ba a kwance rai zai yi halinsa. Abu na biyu da nake so da kai shine, a yanzu matar Sarki Hisham ta tafi, tana dab da haihuwa, za ta iya ma haifan ɗa namiji, kuma har a gama wankan jego za ta baro tun birnin Darul Husush, za ta zo zuwa birnin Madinatul Haswar tare da jaririn ɗanta da ta haifa da kuma dakaru 5,000 masu tsaron lafiyanta waɗanda suka kasance zakwakuran mayaƙa fasa taro. Lallai kam ka shirya dakaru zakwakurai waɗanda suka fi su jarumtaka da juriya da komai su je su kashe matar sarki, ya zamana cewa baka da wata barazana a mulkinka. Ina mai tabbatar maka da cewa a daren da ɗan uwanka Sarki Hisham zai mutu, a wannan daren shi ne Shamilar da jaririnta za su isa cikin wannan garin. Don haka duk yadda za ku yi, ku sa a tare su a cikin daji kafin su iso, kuma kada ka kuskura ka shiga cikin mayaƙan da za su je wannan aiki, kuma ka tabbatar da cewa an yi wannan aiki a cikin sirri ba tare da wani ya sani ba. A daidai lokacin da Yarima Zamaru ya ji wannan batu, hankalinsa ya ƙara tashi fiye da kowane lokaci. Ya dubi boka Hizaini cikin tsananin tsoro da damuwa ya ce, ya kai wannan boka mai daraja, ina zan samo dakarun da za su iya kashe dakarun sarki Sahibul Hilayat masu yi wa Shamilat da jaririn rakiya zuwa birnin nan namu? Ka sani cewa dakarun birnin Darul Hushus mayaƙa ne na asali, ba na wasa ba ne. Boka Hizainu ya sake bushewa da dariya lokaci guda, turɓuna fuska ya ce, babu wanda zai iya yi maka wannan aiki face sarkin yaƙinka Amzadu ibn Kaliyas. Amzadu ibn Kaliyas zai maka wannan aiki. Ko da jin haka kuwa, Yarima Zamaru ya cika da tsananin mamaki game da tsoro, ya ce, ta ya za a yi Amzadu ya amince min wannan aiki, alhali ya kasance babban aminin Sarki Hisham wadda a shirye yake sallama rayuwarsa domin kare ta sarki da iyalansa? Ko da jin haka, Boka Hizainu ya sake bushewa da dariya karo na uku, sannan ya ce, da zaran Sarki Hisham ya mutu, to kai ne sarki, komai ya dawo ƙarƙashin ikonka da mulkinka. A wannan lokaci kana da ikon sarrafa komai da kowa da ƙarfin karagarka. A daren da Sarki Hisham ya mutu, ka tura a kamo maka sarkin yaƙi Amzadu da iyalansa a matsayin kana zarginsa da laifin sawa sarki wannan ciwon ajali, tunda kowa ya san cewa dare dare da rana yana tare da sarki. Bayan kuma an tsare su a kurkuku da shi da iyalansa, sai ka fito da shi shi kaɗai, ka zaunar da shi har cikin turakarka, ka daidaita da shi, sannan ka gaya masa buƙatar ka ta sanya da ya bi zakwakuran mayaƙan yaransa su yi ɓadda kama su je su kashe matan sarki Shamilar da jaririnta. Bayan ka gama karanto masa buƙatar ka da dakarun da suka yi masa rakiya zuwa birnin Madinatul Haswar, idan kuma ya ƙi ya goyi bayan ka akan wannan abu saɓanin umarnin da ka bashi, za ka sa a kashe iyalansa. Idan kuma ya aiki daidai kamar yadda ka bashi ya yi nasara, za ka bashi babban matsayi a fadarka fiye da wadda yake da shi a yanzu. Wannan shine abin da za ka yi. A lokacin da Boka Hizainu ya zauna a zancensa, idanun Yarima Zamaru suka fito, ya kamu da tsananin farin ciki, take kama kyalkyalewa da dariya saboda murnar samun abin da yake nasara. Nan ya bi doka ya dubi Boka Hizainu ya ce, ya kai wannan boka mai daraja, hakika ka cika makiru, uban masharrantan duniya. Babu makawa wannan dabara taka sai ta sa na yi nasara. Shin yanzu ka tabbatar mini da cewa idan na koma gari zan iske sarki ya kwanta cutar ajali? Ko da jin wannan tambaya kuwa, sai Boka Hizainu ya murmushi ya ce, yau fa shekara 7 kenan ina shiri da jiran zuwan wannan rana. Saboda me za ka rinka shakku bisa furucina ko kuma kana tantama? To ku je gida ku sha baccinku a wannan dare, gobe da safe za a yi kiranka zuwa fara ka ga zahiri. Take Yarima Zamaru da Sarina matarsa suka yi Boka Zainu sallama, suka fito zuwa cikin gidansu, suka hau da kansu suka koma birnin Madinatul Haswar ba tare da wani ya shaida su ba akan hanya. Hakika masu iya magana sun yi gaskiya da suka ce tsafi gaskiyar mai shi, kuma maso abinka ya fi ka dabara. Kashe gari da safe kuwa hakan aka yi, aka tashi manzo daga gidan sarki wadda ya ruga zuwa gidan Yarima Zamaru, ya sanar da shi cewa ya rugo zuwa gidan sarauta, ana neman sa yanzu yanzu a majalisa. Ko da jin wannan batu, Yarima Zamaru ya dubi manzo da alamun mamaki da tsoro ya ce, lafiya ake nema na a fada da safen nan haka? Manzo ya risina ya ce, sarki ne ya kamu da wani irin ciwo farar ɗaya, ko miƙewa ma ya kasa. Ko da jin haka, Yarima Zamaru ya ɗimauce, ya ruga da gudu zuwa turakarsa. Sarina da shigar shi ya iske matarsa kwance tana shirin tashi kenan, take labarta mata labarin da manzo ya zo da shi. Da jin haka ta miƙe zubur daga gado tana tsalle da murna, ta rungume mijinta Zamaru, suna ƙyalƙyale dariyar murna tare da cewar shi kenan buƙatar mu ta biya. Nan Zamaru ya sauri ya kimtsa, sannan ya bi manzo zuwa gidan sarauta. Suna isa kai tsaye wuce zuwa turakar sarki, inda ya iske Sarki Hisham a kwance bisa gado, fuskansa cike da waɗansu irin ƙuraje waɗanda suka kasance ko kyan gani babu. Ga likitoci da manyan bokaye sun taru a tsatsaye a gefen gado baki ɗaya. Ɗaya ɓangare 'yan majalisa ne, 'yan majalisan sarki ne a zazzaune, sun yi jugum-jugum cikin alamun tashin hankali. Shigowar Yarima Zamaru, sai da Sarki Hisham ya dubi 'yan majalisansa duka da likitoci da bokayen nan da hadimansa duk da ke cikin turaka, ce kowa fita ya bar su, yana son ya magana da ɗan uwansa Zamaru. A wannan lokaci sarkin yaƙi Amzadu yana zaune dab da sarki, yana riƙe da hannayensa yana zub da hawaye. Ya kura wa Sarki Hisham idanu. Ko da jin wannan umarni da sarki ya bare, ya fice daga fadar, amma sarkin yaƙi Amzadu kasa miƙewa ya fita, sai da sarki ya dube shi ya buɗe baki ya ce, ya kai babban masoyina, ka yi sani cewa a rayuwata ban taɓa ɓoye maka wani abu na al'amarina ba saboda ƙaunar da ke tsakaninmu, amma a yau ina so ka bani wuri zan yi magana da ɗan uwana. Wani babban sirri ne da ke tsakanina da ɗan uwana Zamaru, saboda uwa ɗaya uba ɗaya ya wuce wasa, don haka ina so ka ba mu wuri Ko da jin wannan batu, mamaki ya turnike sarkin yaƙi Amzadu, domin irin hakan bata taɓa faruwa tsakaninsa da sarki ba. Cikin sanyin jiki ya miƙe yana waigen sarki yana zub da hawaye, ya fice daga cikin turakar. Jawo musu ƙofa ya rufe. Faruwar hakan ke da wuya, Sarki Hisham ya dubi Yarima Zamaru, ya fito shi da hannu, da ƙyar yake buɗe bakin sa ya ce, "Ka matso nan kusa da ni, ya kai ɗan uwana rabin jikina." Cikin nuna alamun damuwa har idanunsa na zub da hawaye, ya zauna gefen gadon sarki dab da shi, ya kura masa idanu tsawon 'yan daƙiƙu, sannan sarki ya dube shi ya ce, "Ya kai ɗan uwana, ka sani cewa a daren jiya na kamu da wannan cuta ta farar ɗaya. Likitoci da bokaye sun yi iya bakin ƙoƙarinsu akan su gano abin da ya haddasa wannan cuta da maganinta, sun kasa. Jikina na bani cewa mutuwa zan yi a kwanaki ƙalilan. Ka sani cewa bani da wani makusanci da ya fi ka sai matata Shamilat da abin da ta haifa. Mahaifin Shamilat, Sarki Sahibul Hilaya na birnin Darul Husush, ya aiko min da manzo cewa Shamilat da jaririnta da ta haifa sun taho nan birnin bisa rakiyar dakarunsa, za su iso a daren kwanaki 7 masu zuwa." Ko da Sarki Hisham ya zo na a zancensa, hawaye ya ci gaba da zubo masa tare da cewa, "A duniya ban da burin da ya fi na ga ɗana na ciki na, wadda ban same shi ba sai bayan da na shafe tsawon shekaru 11 da aure. Gashi kuma burina ba zai cika ba, domin ina ji a jikina cewa kafin Shamila ta iso garin nan ajali zai riske ni." Ko da jin haka, Yarima Zamaru ya rungume Sarki Hisham ya fashe da kuka ya ce, "Ya kai ɗan uwana, kai sani cewa mai rai baya fidda tsammani da rabo, wadda cuta kuma ba mutuwa bane, babu cutan da bata da magani a doron ƙasa. Don haka a halin yanzu ina so ka bani dama na garzaya zuwa maƙotan ƙasashe na nemo maka magani." Ko da jin wannan batu, Sarki Hisham ya bushe da dariya cikin matuƙar ƙarfin hali da juriya. Al'amarin da ya matuƙar ba wa Yarima Zamaru mamaki kenan, ya ji tsoro a ransa kamar sarki ya gane cewa yana da masaniya akan wannan ciwo da ya same shi. Lokaci guda kuma ya ga Sarki Hisham ya fashe da matsanancin kukan baƙin ciki. Da ƙyar Zamaru ya rarrashe shi ya shiru, ya dube shi ya ce, "Ya kai ɗan uwana, tunda na hau wannan karagar mulki ban taɓa kamuwa da ciwon da ya kai ni ga kwanciya ba sai a jiya. Faruwar hakan ce ta tabbatar min da cewa nesa ta matso kusa kenan. Ina so ka sani babu wani abin da zai yi tasiri. Ba wani abu bane yasa na sallami kowa daga cikin ɗakin nan sai dan mu yi wani magana na sirri guda ɗaya da kai. Wannan sirrin ba komai bane face ina so na roƙe ka alfarma ɗaya. Ka sani cewa a rayuwata ban taɓa tauye maka haƙƙinka ba a matsayinka na ƙanina. Ban taɓa neman wani abu a wajenka ba. Haka zalika baka taɓa neman wani abu a wajena wadda na kasa yi maka shi ba. Tun daga ƙuruciyarmu zuwa girmanmu komai ni nake maka. A lokacin da mahaifinmu yake raye har ya mutu ma, ko ba haka bane?" Zamaru ya gyaɗa kai lokacin da hawaye na gaskiya ya zubo masa, domin take ne ya ji tausayin Sarki Hisham ya ratsa jikinsa, saboda ya sani cewa gaskiya ya faɗa masa. Ya ce, "Hakika ka faɗi gaskiya, iyakar gaskiyarka ya kai ɗan uwana." Sarki Hisham ya murmushi sannan ya ce, "Ni ko ban taɓa neman wani abu a wajenka ba, daidai da ƙwayar zarra, ko da ƙarfinka ko da jikinka ko a wurinka, bisa duk irin abubuwan alherin da na yi maka a rayuwa." Zamaru ya gyaɗa kai alamar haka ne. Sarki Hisham ya ja dogon numfashi ya ce, "Alfarmar da nake nema a wajenka ta farko kuma ta ƙarshe a yau ita ce, idan matata ta iso birnin nan a raye da ita da jaririnta, kar ka kuskura ko da wasa ka kashe su. Kada ka kuskura ka kashe mini matata da jaririna, kada ka kashe su ko kuma ka ɓoye su a wani wuri bisa tsoron nan gaba za su raba ka da mulkinka. Idan ba za ka iya zama tare da su kamar yadda na zauna da kai tsawon shekara 30, duk da na san cewa ba ka ƙaunata, ka tsane ni kamar yadda ka tsani mutuwarka. Kada ka cutar min da iyali saboda karagar mulki. Ina so ka yi haƙuri ka tura su zuwa ƙauyen Limras su ƙarisa rayuwarsu a can, ko da ba za ka taimake su da ko sisi ba, kuma ko da za ka hana a taimake su, ka bar su su yi rayuwarsu a matsayin talakawan gari. Na san cewa matata Shamilat, ka bar su su yi rayuwa a matsayin talakawan gari ko da ba za ka taimake su da komai ba. Na san matata Shamilat mace ce mai zuciyar maza, ko babu aure za ta riƙe kanta tare da abin da ta haifa." Ko da Sarki Hisham ya zauna a zancensa, hawaye suka zubo masa a lokacin da ya kura wa Yarima Zamaru idanu. Take Zamaru ya ji ya kamu da tsananin kunyar Sarki Hisham game da matuƙar tausayinsa, har sai da hawaye ya zubo masa shi ma. Wadda duka duka a nan nake cewar alhamdulillah, a nan zan dakata cikin littafi na ɗaya. Sai mu garzaya zuwa kashi na biyu, wadda shi ma tare suke, kuma ina sa ran da yardan Allah littafin Kisan Gilla har ƙarshe tare zai zo muku.